Masu kallon mu da sauraron mu, barka da wannan lokaci, sannan mu sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku. Dan ka ji wani ba banza ba ko yabon gwani ya zama dole. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da wani dattijo wanda ya ga jiya ya ga yau, kuma ya yi bajinta tun a jiyan, kuma yau ma ana kan taɓawa. Insha Allah rabbi za mu tattauna da shi ko a taƙaice ne saboda yayi girma kan wannan layi na sana'a tasa ta harkar farauta da harkar tauri da harkar asiri da duk abin da ya shafi wannan. Insha Allah rabbi naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawasu TV. Ku dinga danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullah. Ba barka da wannan lokaci. An wuni lafiya, ya girma ba. To ma za mu so mu san sunanka.
Sha'ibu Musa.
Sha'ibu Musa. Ba wani laƙabi?
Bauchi wakilin Arewa.
Na'am, Baushe wakilin Arewa. To kai maharbi ne kenan tunda na ji sunan Baushe.
Na gada.
Na'am.
A gurin ubana Musa. Shi ma ya gada gurin Bauchi da Ladima Audun Mamadi.
Na'am. Gado kan gado.
Gadon kan gado. Da kuma asalin a lokacin Bichi aka haifa.
A lokal ɗin Bichi.
Eh.
Daga baya zama ya canza ka kenan.
Har yanzu ma a Bichi nake.
Har yanzu a Bichin kake.
Eh.
To baba, kasancewa ga kan maharbi.
Na'am.
Wannan sana'a taku ta harbi, za mu so mu san ɗan taƙaitaccen tarihi. A tarihi ya aka kuka samu kanku a wannan gida? Kuna da tarihin wa ya fara yin wannan harbi a cikin gidan naku?
To, daga iya sanin mu dai Audu Mummuni shi ya haifi mahaifina.
Na'am.
Bauchi Musa. Shi Bauchi Musa ya gaji Audu Mummuni. Ni kuma wakilin Arewa Sha'ibu Musa na gaji Bauchi Musa.
Na'am. Wannan shine tarihin da kuka samu.
Shine asali na.
Idan an ce harbi a Hausa a taƙaice, me ake nufi da harbi ko maharbi?
Yau. Na'am. Asalin harbi.
Na'am.
Ni Rabi Ahmad Kanti, wanda aka fi sani da Sarki Rabe, Sarkin Dawa Masarautar Bichi.
Ya karɓa koya mana.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa. Bai ba ruwa ya sha, ka ji magana da zai faɗa.
Na'am.
Mu kuma ya aka ba da mu gwartale.
Gwartale.
Eh.
Me kenan?
In ka ji gwartale, ɗauki yaro kamar za ka ba malami makaranta, to kai sai ka ba wani ya sha wuyar daji shi kaɗai can yadda zai koya.
Na'am. Na gane. Misali a kai shi horo kenan.
Yawwa, to inda wanda ya fara tafiya da ni.
Na'am.
Ana ce ma Sarkin Baka ɗan Aljan. Haifaffen mutan Giya ne kuma a Jalingo ya rayu.
Na'am.
To ana aka fara tafiya da ni harbi bindiga, daga baya muka santa.
Daga baya ku santa.
Eh. Mai ga kamar sannan ɓauna ga ta nan mu harbi ɓauna babu kuɗin kirki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu harbi ɓauna, a harbi banki, a harbi damisa. Muka dawo lungu, ana nan ana nan, tafiya ta yi tafiya. Muka dawo gida, mai gidanmu ya tsufa, tafiya ya na dawo gida.
Na'am.
Sai dai a ce in tafi, in na tafi kan in sake. Sai ya haɗa ni da wani ana ce masa Alhaji Sule mai aljana.
Na'am.
Da Shata mawaƙi.
Mawaƙi Shata wancan?
Shata wannan da ka sani, Alhaji Shata na Yalwa.
Na Katsina.
Da Alhaji Sule da wani ana ce masa Alhaji Hari da Sarkin Bakan Buruku ana ce ma Hamidu.
Na'am.
Da wani sojoji da su muke tafiya da su a jaji, akwai Umaru Kwari. To su ne za mu tafi da su. To in mun tafi sannan naman da ke ba wuya yake ba. Kwana 2 za mu zo da nama, da motoci za a tafi.
Subhanallah.
Muna nan muna yi muna yi muna yi har 'ya'yanmu suka zo suka gada. Mu asalin harbi na da
Na'am.
da taimako ake da tambaya.
Subhanallah.
Harbin nan na kibiya da ake ba haka ake ba, in asalin maharbi ne sai wanda ya san dafi. Kuma in za a ba da kai gwartalo sai ka san layar ɓata, kuma ka san gyaran hannu.
Na'am.
Kuma ka san dafi.
Duk waɗannan wasu abubuwa ne da ake yin su domin samun nasara.
Yawwa, dafi ake a Eh, shi ake a sa a kibiya kuma ko yanzu.
Na'am.
Zan taƙaita ma ɗan taƙaitaccen labari. Akwai dafi da nake girka da kaina wanda ubana Musa ya koya min. Akwai ƴar Borno wadda ita asalinta sai an haɗa da kan kasa.
Da Kunkwani ba za su lissafu ba, kaɗan zan faɗa ma.
Na'am.
Ba zan faɗa a duniya ba.
Gaskiya ne baba. Ai.
Wanda ko gobe in dai 'yar Borno ta haɗu muka girka muna mata kirari. Ta taɓa zan muna 'yar Borno, Borno biya ka Borno hayaƙin dutse wura kuta miyagun baƙi.
Na'am.
Ana tuwo kuna dafa wake, farin zane abin rufe gawa. Gidan biki ake yin guda, gidan jana'iza sai kuka. Kada hazaba tashin ƙura. Gillau bayan kan iska. Amana 'yar Borno banda gida, banda maratayanki, banda mai girka ki 'yar Borno. To, sha mu Allahu ko ta huce in kai mata wannan kirarin za ta taso a karkon fulful fulful za ta zube.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta koma kuma ko gobe haka in dai ta haɗu mutum yana ganganci in ya rauni a yau ba ya gobe inda kwarin ya rauni a sama da gwiwa, in ka sa in ka ɗauko dafin ka ɗora jinin zai wa ƙasa ya tafi ramin in shiga kuma a mutu.
Ya hayyu ya qayyum. Shi wannan dafi.
Eh, muna yabuna tira gawa.
Na'am.
Zarci gawa. Iban tsarkiya ma a mutu yan Borno banda kwari. Banda ramin yaɓe daga ba tudu ba sai dai suri. Banda ƙetare hanya.
Subhanallah.
Duk naman da ka taɓa da wannan in dai ya ƙetare hanya ko ta ɓera ce ya faɗi.
La ilaha illallah. Dan haka ita kibiyar ita ake dafawa.
Dafin ake haɗa sai a shafa a jiki.
Sai a shafa a jikin kibiyar.
Yawwa.
Da haka duk abin da wannan kibiya ta tunkara ya tashi daga aiki.
Yawwa. Ko na doke shi da kaji an ce zarci gawa tura gawa.
Na'am.
In na harba na huta kibiyar ta wuce. Bata zauna a ciki ba za a mutu. In na daki naman kibiyar bata huda ba. In dai ta daki gun ya mutu.
In dai ta daki gurin, za a mutu.
Na'am.
Ka ji yadda asalin 'yar Borno take.
Shi wannan dafi na 'yar Borno.
Eh, to amma ita da tana da dama inda naman zarɓe in aka ci za a samu sauƙi.
Ko ta yi matsalar kafin a kai ga rasuwa.
Eh.
Tana da makari kenan.
Eh, da naman zarɓe.
Na'am. To baba, a wancan lokaci ka yi magana Shata maroƙi ko in ce mawaƙi.
Eh. Eh.
Ai haƙuri, kuskuren baki ne. Shi ma ya yi wannan sana'a ta harbi kenan.
Shi ya sana'a harbi. Duk wanda ya san asalin Shata sosai. In ka bi a hankali a tara shi akwai wani da ake cewa ɗan wanda ake cewa sun ɗan takara da ubansa ya mutu. In ka saurari waƙarsa yana cewa in ka ga tsoho, in ka ga bunsuru da gemu maye ne. In ka ga tsoho da bindiga a cikin saura.
To shi yake waƙa yana ga garbadau namiji.
Shata yake wa Ya, Shatan ne wannan sarkin garin su yake wa waƙa.
Na'am.
Sarkin Musawa.
Eh.
Sarkin Musa ne ya taɓa yake ma waƙa kuma a nan aka yi Shata. A wannan Musa ta Katsina.
Na'am.
Ka ji yadda tsarin yake.
Dan haka shi ma ya sana'a harbi.
Eh.
To baba, a wancan lokaci in kun yi tafiya, ka lissafa abokan tafiyar ku da kuke tafiya tare da su a wancan lokaci.
Eh.
Ya yanayin harbin yake a wancan lokaci?
Yanayin harbi ta da harbi ne ake na neman suna.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci. Za mu tafi daga nan har ƙasashen waje.
Na'am.
A ƙasashen nan a kudu na tsallaka ƙasa, a nan na arewa na shiga Maraɗi, nan gabar na tsallaka Chadi. Amma abin da za a yi in za mu taho sai an yi guzurin nama da soyayye da gasasshe. Kuma in za a zo da wuri a taho da ɗanye a zo a yi ta ba mutane, amma ba tunƙahon mu a san kuɗi ba, ka san in dan kuɗi ne da Shata da shi Alhaji Sale ba su yi harbi ba.
Na'am.
Wanda kiran shi ma za a yi tafi zai waƙa in dai harbi za a yi ƙirwa.
Shi Shata.
Shi Shata wannan tabbata gaya.
To in na gane watakan har yana waƙar bai aje sana'a harbin ba.
A dama ai a cikin ma ina hakan ni na san shi. Ni bayan ma waƙa sa sai ni na san shi ni a haifa ai ka san Shata ya girme ni.
Na'am.
A jan daga kuma za mu zauna haka ko a nan gidan damben shi na Huntuwa nan Shata ne, nan Alhaji Sule ne, nan ni ne, can sarkin bayan Huntuwa. Haka za mu ta kallon dambe a gidansa mu tafi cikin iyalinsa wannan gidan na Huntuwa.
Na'am.
Sannan da matarsa Hajiya Hauwa.
Gaskiya ne.
Wannan za mu kwana kana mutum. To ɗaya dafin kuma
Na'am.
sai abin nan shi gwaska. Ita ce aka girka ta aka tattafo aka yi mata kirari.
Na'am.
Ta taso ana gwaska kwarɗe rakau ta da kama jato littafin gwari makarin ki hido nonon kaza fara. In kuma babu nonon dole a mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan fa ta taɓa mutum sai dai haƙuri.
Ba ta da makari.
Eh, kuma duk dafin nan za a dafa sai ana yi musu kirari ana banda gida amana, banda maratayanki, banda mai girkawa.
Na'am.
Don ko yanzu ka dafa 'yar Borno ka bayar, ka ba wanda bai gaji harbin ba, ɗan gidanka bai rataya ya yi tafiya kamar ta mil 2, to sai dai ka ɗauko kwarin Zazzau iya sare shi a faɗa can.
La ilaha illallah.
Ka gani?
Na'am.
Daga nan sai gunguma guma duka sausan baya taka sawun na gaba.
Subhanallah.
Na baya faɗa ramin mutuwa. Wani ya so gurin ruwa bai kai ba, wani kuma ya so gangare bai kai ba, wani ya tauna bai haɗiya ba, wani ya haɗiye bai tafi ba. Shi mai kayan wuta magajin Musa nama na gudu nake watsa mar. To a sannan in dai da wannan na san ta taɓa, to na san Allah da za a ɗauko nama.
Duk girmansa.
Ko menene? Giwa ce dai ban taɓa harba ba.
Subhanallah.
A yawon da muke yi mu taɓa harba ba, amma an harba muna gani. Amma mu dai da shi Alhaji Shata da shi Alhaji Sulai daga bayan nan, to su kaga shi Alhaji Sulai rasuwarsa ma bata fi shekara 3.
Subhanallah. Allah ya ji kansa.
Mu ne abokan harbi na tunda ma Alhaji Shata ya riga mutuwa, to Alhaji Sule zai zo. Amma kuma ba za mu tafi da ba tunda ba ni da gata, yaran mu suke zuwa.
Na'am.
Ko yanzu wannan gurin da za a yi farautar, shekaran jiya yaro na na uku bai fi sati da dawowa ba wanda ya kawo nan.
Na'am.
Wan Bambaka Muhammadu Badamasi.
Na'am.
Kuma yanzu ma akwai abokinsa iya can nan ya turo ma su tafi, na ce a bari a yi sallah.
Can inda za a yi farautar ƙasa inda ƙasa ta wannan.
Can jikin ya ja ba can wajen gaba.
Na'am, can muye da ake magana.
Eh.
To baba, a matsayinka na tsohon maharbi a daji, tunda dajin shi kansa na da ba irin na yanzu ba ne. Wataƙila iskokan ciki da yanayin dabbobin ciki ba lallai in irin na yanzu ba ne. Abu ne da ya tara abubuwa na hatsarurruka, tunda shi kansa dajin na ji ku ne mai kirari. Ka taɓa cin karo da wani abu da ya tada hankalinka a dajin?
Eh.
Menene, a ina ne kuma?
Dama farko abin da ake tsoro a daji mu in mun tafi abu uku ne.
Na'am. Ta.
Kaga kura muna nan dan inda muka ji kura ma na yi mu saki jiki mu kwanta. Nan gurin kwanciya ne.
Na'am.
Kura ba ta yi gaba. Na farko zaki. Na biyu damusa, dodo ba ganin mata ba ko cikin maza sai zaɓe.
Subhanallah.
To sai damusa in ta riƙa. Ita ma in ka ƙure mata guri ka harbe ta za ta iya nannaɗe mutum ta karya shi. To na huɗu sai mugun dawa. A ce masa mugun dawa a ce gadi.
Gado.
Gadi.
Na'am.
Mai kaftin nan a cikin. Kuma a da mu shiri ake ba mu kuma mu yarda da Allah mu bi iyaye. Ni dai mai wata ƙiri-ƙiri da ɓauna in ta taso na ganta ta taho mun rabu da ita. Allah zai sa za mu shiga sayi. Har ta gama katantan wata ta faɗi bata gama ba. In kuma damusa ce guri ya ɓaci, in Allah ya yarda, in Allah da dama da farce za ta kwaye ma fata. To farcen haka yake a cikin abin nan. Eh, to in Allah da ya ta dafa farcen zai bai sai ya buɗe ba.
Yanda mage take buɗe faratu in za ta yi yakushi.
Yawwa, dama da ita muke gwada magani.
Na'am.
In za a tafi. Ita ake gwada magani. Kuma kaga da an yi iko da gida, an yi iko da mata, mutan da kuma suna laƙani a yadda.
Na'am.
To a gidan mu abin da muka tarar in dai aka ce ma ana tuƙin tuwo, muciya ta karye ba za mu ci ba. Ko kuma tukunyar ta huje ba za mu ci ba. Ko ana dama fura don ya karye a ciki ba za mu sha ba.
Saboda kiyaye tsari da ake yi da asiri na jiki.
Yawwa, saboda matsautsaici muke gudu.
Na'am.
Kuma bare ana yin wani abu a can wuta a leƙa. Ba za a yi.
Ya a can, oh, ana girki sai a zo a tsonin wuta a je a kunna wani gurin.
Eh, da ai ka san ba cocila.
Na'am.
A leƙa a ga tukunyar ta tafasa ko bata tafasa ba. To abin da muka sani kenan da. Kuma mu a gidanmu kamar yadda na sani Musa Maina na san shi sosai. Na yi zamani da shi shekararsa 117 kana irinsu.
Na'am.
Sanda kuma a haife ni ma ya manyanta. Amma shi Galadima ban san shi ba. Amma inda ya sara har yanzu gidan gurinmu ne. Waɗanda muka tarar magabatanmu sun ce A nan dai filin gonar da ya sara, ɓarawo bai taɓa zuwa ya sata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma har gobe. Kuma a sa'ilin da ake yaƙi, lalle iyayenmu sun faɗi, duk wanda ya taso aka ce Damagarawa sun zo, inda aka zo gonar Galadima, ko baka taɓa yin komai ba ka ɓata, da ka haihu an daina ganin ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ainihin mahaifinku?
Kakanmu ne.
Kakanku. Na'am.
Eh, mahaifinmu bai yaƙi ba.
To baba, ka ga abubuwa, tsohon mutumin Kano ne kai, tunda a garin Bichi aka haife ka, wataƙila ta zamanin da aka yi rikicin Maitatsine ka riska, ko ma kun ba da gudunmawa ma a ciki.
Farko ran Alhamis ya fara ta faruwa. Ya ƙarfi Juma'a muna Nijar.
Ka riski faɗan Maitatsine an yi da kai?
Yadda ya kamata, muna Nijar.
To baba, za mu aje wannan, in Allah ya yarda za mu tadda kai har gida. Kasancewa masu kallon mu da sauraron mu da yawa suna ba mu tambaya kan ya aka yi rikicin Maitatsine, wa ya halatta. To abin da ya sa ba mu ɗauko mutum mun ce za mu hira da shi ba, muna neman wanda aka yi abin da shi don ya gaya mutane gaskiyar abin da ya faru.
Ni Wanda ya tafi je ya taho da ni mu tafi.
Na'am.
A nan Ɗan Musa ana ce mai Haji Kamila, kai ka san shi. To ni kuma mun tafi harbi.
Nijar.
Muna can gaban Maraɗi.
Na'am.
Ka ji yanda aka yi, sai da faɗa ya taho ƙarewa. Muka zo za mu taho, da muka zo nan muka biyo ta Mai'adua. Kowa muka ce ya kawo mu, ya ce Kano ba shiga ba fita. Kano ba shiga ba fita, sai muka zo a ƙasa.
Tun daga Mai'adua?
Eh. To da nan fa daga gida za mu rataye bindiga, muna kwana muna tashi, muna kwana muna tashi. Za mu bi ta nan Kadisau, mu bi ta Tsafe, mu bi ta gefen Kadasau, mu bi ta ba, mu ɗauki hanyar Birnin Gwari.
Na'am.
Da haka za mu je har mararraba Caraji, kuma haka za mu dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In nama ya nauyi mu sayar.
Na'am.
Kaji kuma yanzu Allah ya kawo hutu, wanda iyaye na fara na huta, kuma yanzu yarana suna yin iya ƙoƙarinsu. To haka zan taƙaita ma labari.
Na'am.
In ka same ni a gida sai in gaya ma yanda ake haɗa fura, yanda kuma sirri ne wannan na daji. Wanda ko a sararin gulbi ne, in Allah ya yarda, in dai naman daji ne. Ko gobe ko mahaukacin raƙumi ne, ba he yau ba he ko yau, in Allah ya yarda, in dai uwa ce ta haife shi, to ni bai taɓa mun illa ba.
Da haka kai baka san ƙalubalen naman daji ba.
A'a, ni naman dawa zan ga yana yau ne. Amma ni mun yi ido da ido da shi, ni mun rabu da shi.
Duk hatsarin ɓauna da ake faɗa da yadda take.
In ka ji an ce gudu kaifi, to ɓauna ce. In ka ji an ce tsini, to damusa ce.
Subhanallah. Ɓauna saniyar sake.
To ɗan abin da ka samu kenan.
To baba, kafin mu ƙarƙare.
Eh, ina so da wani.
Eh, to duk da haka baba, masu kallon mu da sauraron mu, mun ci karo da shi ne a hanya. Ba wai mun an tsara shirin ba ne, shirin ba tsara shi akai ba. Mun ci karo da shi ne kuma sai muka ga gaskiya ba za mu iya bari ba sai mun kawo muku ɗan guzuri daga irin abin da su mutanen jiya suka gani jiya da yau. Wannan gwani ne ba na wasa ba, na gaske mun samu labari. To baba, duk da kana sauri kana cikin yanayi, za mu so ka ƙarƙare mana shirin da abu ɗaya, shine ya yanayin harkar ku a da take, ya kuma kuke ganin ta a yanzu?
Yawwa. Yanayin da ba irin na yanzu ba ne.
Na'am.
Da wanda aka baka shi, za ka ɗauke shi kamar mahaifinka. Kuma har gobe wannan biyayyar ita ta kawo mu nan. Kaga da ka ji ana wakilin Arewa, wannan sarkin bakan Kano Alhaji Ɗahiru Labaran.
Na'am.
Ni ba da kaina na je ba, da ni sarkin baka ne na biki. Da aka yi biki a gidanmu, da kansa ya ga bajinta ta ce to ya bani local 14. Ta ba suna ƙarƙashi na.
Na'am.
Kuma gobe haka ne, yanzun nan da an gama hawan dawa nan can zan je muka kwana aka yi hawan Nasarawa, in tafi gida.
Mun yi hira da shi a wannan tasha tamu. Alhaji Ɗahiru Labaran, mun tadda shi a gida ƙwarai da gaske.
Yauwa, to mu ma in ka tadda ni a gida.
Na'am.
Za a yi hira, amma ni a nan nake. Ka san sa'i?
Ai baba, za mu zo ko baka kwatance ba, mu za mu nema insha Allah. Insha Allah, ai mun fi buƙata.
Kuma saurare na da hi.
Na'am.
Duk jama'anmu da Allah ya sa suke wannan aiki, da wanda na sani da wanda ban sani ba, mune musu addu'a yadda Allah ya raba mu da dawa lafiya, to sauran bayanmu su ma Allah ya raba su da su lafiya.
Amin dan Annabi.
Mu mun yi harbi a cikin daɗi.
Yanzu kuma gashi a wuya. Saboda mu ma mun ɗan riske kaɗan wuyar. Tunda za ka je kana neman naman dakarkari da mimiya, su ma suna neman ka.
Ya dakarkari, ya mimiya?
Eh, wasu irin yare ne.
Yare ne.
Wa'anda su za su zama naman dawan su kai ka su ci.
Eh, rikidau.
To.
Su rikida.
Za mu zo kansu su ma insha. Masu kallon mu, kun dai ji hirar nan ba ta wasa za a yi ba. In Allah da daren da Allah ya kai mu gida, akwai abubuwa da yawa da za a ƙara da su. Ga dakarkari nan, ga mimiya nan, za mu ji waɗanne irin ƙabilu ne kuma a ina ake samun su.
A daji.
To, kasancewa baba yana sauri, dole nan za mu gimtse.
A dawa suke su kuma.
Namu.
Ne sai su dama nama.
Na.
In suka dama nama ka harbe su, in baka da buri, to sai su biyo ka su dalle ka su kashe ka. Amma idan ka harbe su kana da shiri, to ƴan uwansu san za su ji a jikinsu. To in baka da shiri, to za su yi fa ba baya su kashe ka.
To, masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan yanayi yake. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku. Zan katse shirin ba dan ni na gaji ba, sai dan baba yana sauri. Kuma insha Allah rabbi ba za mu tsaye da baba tunda akwai uzuri na hawa. Ana cikin rugunsumin sallah ne, mun tada shi a Bichi ya zo hawa a matsayinsa na wakilin Arewa na Sarkin Bakar Kano baki guda.
Har yanzu suna nan ma ƙasar Bauchi.
Na. To, muna godiya baba. Wasu arewa masu kallo da sauraro, sallama. Na.
Suka ce sai sun rama.
Shi wannan da aka fara ba da ni. Farko in mun je zai ce zauna, ya bani bindigar sai in riƙe. In na zaga bana ya zama rikakken kure, in dai an ce an wasa da kura. Je ya ga ramin ai kokowa da su. Ko ƴaƴan ya zo ya bani riƙe ya koma.
Ƴaƴan kura.
Eh, ramin zai shiga damar rikida zai zama babban kure. Ya zo gabana in gan shi. Saboda in rigima ta sun fi ƙarfin su zai taho da gudu. Su biyo ta gabana, in na ga ba shi a cikin su bindigogi guda biyu da in na ga wanda ba shi ba shin harba su ba. Sannan kura ba ma a sayan ta, ba a sayan kura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu nan sarki ba hawa zai yi ba.
Na.
Sai mu shiga gabansa. To idan ya ga yana gabanmu sai ya ce in kuka gani da nake gaba na ba duk ku harbe su nama.
Sai amma zo ya zo ya juya, za ga isgar rikida ma.
Eh, to yadda yake.
Isgar rikiɗaɗɗe da wanda yake nama ne daban yake.
Akwai bambanci. To, masu kallon mu, akwai lamari insha Allah rabbi sai mun tadda baba a gida. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau baba, muna godiya.
Ko a gida lafiya.
Amin da annabi.